Ga wani abu da yake faruwa a ƙasashenmu guda biyu, Najeriya da Nijar. A Nijar za ku ga badakalar da take faruwa yanzu na wata ministan ilimi 'yar Nijar ta sa dokar ranar Juma'a ba za a rinka tashi daga makaranta da wuri ba sai ƙarfe 2, ko daga aiki ba sai ƙarfe 2. Ma'ana dan a hana musulmi 'ya'ya da iyaye zuwa masallaci, domin idan da ana tashi 11, kaga iyaye za su iya zuwa su ɗauko 'ya'yansu daga makaranta, su zo su yi wanka, su shirya, su wuce masallaci. To yanzu in ƙarfe 2 ne, yaushe ka je ka ɗauko ɗanka daga makaranta, ka zo ka shirya shi ma ka shirya shi, kuka tafi masallaci? Kaga an hana mu 'yancin addini a fakaice. To mu ma gashi yanzu a Najeriya wai ƙungiyar kan take cewa jihohinmu da suka ba da hutun makaranta a watan azumin Ramadana wai za su kai su ƙara, irin jihar Kano, irin jihar Bauchi, irin jihar Katsina da sauransu. Duk yawancin jihohinmu an yi hutu yanzu, yara ba sa makaranta da Ramadan, ta yadda za su dawo su yi ibada cikin natsuwa, iyayensu su ma su samu natsuwa. Domin in yaran suna makaranta, to iyayen hankalinsu ba a natsa yake ba, su ne su dafa kaza su kai musu, su ne su je visiting, su ne kaza. To amma yanzu in aka dawo da yaran gida, iyayen hankalinsu na kwance, su ma 'ya'yan hankalinsu na kwance. Yaran da za a kula da azuminsu a kula da shi, wanda za a koya musu a koya musu, lokutan ibada a rinka yi tare da su, su ma su taimaka wa iyayensu ayyukan gida su samu lada. To wai wannan yasa wai saboda rashin kunya irin ta Kirista wai za su kai ƙara. Wannan abun fa ba fa a jihohin Kiristoci fa aka yi ba, a jihohin musulmi, inda musulmi ne majority kuma musulmi ne suke da yancin su yi wannan. Ba wani Kirista da aka tilasta masa su yayi. Sun manta a Najeriya ana hutun Asabar da Lahadi. Asabar da Lahadi ranar musulmai ce? Amma saboda tsabar rashin kunya, wani musulmi ya taɓa cewa zai kai su ƙara saboda hutun Asabar da Lahadi? Amma saboda rashin kirki irin na wanda ba musulmi ba, rashin kunya irin tasa, rashin kara, rashin ta ido, shi yasa Allah ya ce ha antum haula'i tuhibbunahu, ku ne kuke son su, kuke son a zauna lafiya, wala yuhibbunakum, su ba sa son ku, wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ku kun yadda duk annabawa da duk littattafai, amma su ba su yadda da naku ba, ba su yadda da annabin ku ba. Wa idza laqukum qalu amanna, in suka gamu da ku ne sai su kan muku fuska. Amma wa idza khalau addu alaykumul anamila min al-ghayz, a bayan idan ku cizon dan yatsa suke yi saboda kiyayyar da suke muku. Qul mutu bi ghayzikum, to sai dai ku mutu da haushin ku. Inna Allaha alimun bi zati sudur. Ubangiji ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, duk lokacin da kuke cikin lafiya da kwanciyar hankali ba sa jin daɗi. Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha, amma idan kuna cikin wani mawuyacin yanayi murna suke yi. To da ya kamata mu gane kiyayyar da arna suke mana, kiyayyar da wanda ba musulmi ba yake wa musulmi, ko ɗansa ne na cikinsa yana iya cutar da shi. Ga mahaifin Annabi Ibrahim, shi ya haife shi, amma ka ji abin da yake gaya masa: la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya, in baka daina addinin ka ba na musulunci da cewa a bauta wa Allah shi kadai, to sai na kashe ka da jifa. Shi fa Ibrahim ba ta yake tilas baba sai ka bunawa ba, amma shi kuma yana zan kashe ka. A madadin ya ce to naji, ka je kai naka in yi nawa, wanda mu haka musulunci ya koya mana. Idan kai wa wani wa'azi ya ce ba zai ba, to ka je ka ce yayi naka kai nasa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa in kadzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum abiduna ma a'budu wa la ana abidun ma abattum wa la antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. To amma su ba su san wannan yaran ba saboda tsabar fitina da san rashin zaman lafiya da rashin son zaman lafiya. Da haka wani yunkuri ne na haɗin baki don tsokanar musulunci, musulmin Najeriya da musulmin Nijar kila suka fara, ba mu sani ba, domin bakinsu ɗaya, alkufur millatun wahida. To amma mu sani kifi na ganin ka mai jar koma, ba wani wanda ya isa ya hana musulmi su yanci na addininsu. In ba su ce kai ka ban naka ba, kai baka isa ka ce su ban nasu ba. Idan kun ji haushi Kiristoci, in kun ji haushi ku bar jihohin musulmi ku koma jihohinku. A jihohinku ba abin da kuke sawa wanda muke sa muku baki, ba wata doka da kuke faɗa musulmi ya ce bai yadda ba. Amma saboda rashin kunya ku zo jihohinmu, mu ne da jihohin mu muka fi yawa, ba mu ce dole sai kun yi namu ba, amma ku ce wai mu ba za mu yi naku ba, ba za mu yi namu ba, to ba ku isa ba. Bahaushe ya ce duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, to shi ma ba zai ba. Kuma duk wanda ya ce wutar kara ta kwana, to shi ma ya kwana. Mu je zuwa mu da ku. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Da haka mahaifin Ibrahim ya ce a ragibin anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Kalmar wahjurni maliya, ka fita ka bar min gidana. Imamu Mujahid ya ce abin nufi wahjurni maliya ne ani daharan, ka fita ka bar gidana in daina ganin ka tsawon lokaci. To daga nan ne wasu malamai suka ce asalin korar 'ya'ya daga gida nan ma ɗabi'a ce ta kafirai, ba ɗabi'a ce ta musulmai ba. Shi musulmi duk abin da ɗansa ya yi masa na lalacewa da taɓewa da ɓata, jansa yake a jiki don ya shiryar da shi, ya masa nasiha, ya ɗora shi akan turba madaidaiciya. Ko kalli Annabi Nuhu, ƙololuwan laifin da ɗan adam zai yi a duniya shine shirka, amma ɗan Annabi Nuhu yana shirka, amma Annabi Nuhu jansa yake a jiki. Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana wa nada Nuhu ibnahu, Annabi Nuhu ya kira ɗansa, wa kana fi ma'azilin, bayan shi ɗan ne ya ja jiki, ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, kai yaro na dawo gida, zo mu hau jirgin ruwa tare, kada ka zama cikin kafirai da Allah zai halakar. Amma qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, sai ya ce a'a ni baba ba zan bi ka ba, ga wani dutse can zan je in hau zai tsare ni daga ruwa. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Nuhu ya ce masa a'a, ba wanda zai tsira a yau daga wannan ruwan da Allah ya sako sai fa wanda Allah ya ji kai. Wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. To kaga annabawa kenan, wannan shine abin da ake so mu yi koyi. Bahaushe ya hikimar zance ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Daka ina iyayen da suke hawa dokin zuciya in 'ya'yansu sun ɓata musu su kore su, su hantare su, to wannan ba daidai ba ne ba. Shi mutumin da yake ba daidai ba jansa ake a jiki dan a faɗakar da shi, dan a wayar masa da kai, dan a ganar da shi. Shi yasa za ku ga da yawa idan ka kori ɗanka daga gida to daɗa fanɗarewa yake, ba gyaruwa yake ba. Idan yarinyarka tana gabanka sai ta yi cikin shege, sai kuma ka kore ta, to yanzu ka ba ta lasisin ta je ta kama ɗaki ta zama cikakkiyar karuwa mai lasa. Tunda a gabanka ma bata fasa ba, to a bayan idonka fa ai abin sai ya fi. To shi daga nan ka ba da damar ta yin cikin shegu ma ba cikin shege ɗaya ba. Shi yasa wata rana wani sahabi a zamanin Annabi ya je ya sha giya, aka kawo shi gaban Annabi, aka yi masa bulala, aka sake shi ya sake sha, aka sake kamo shi aka yi masa bulala, aka sake shi ya sake sha. Da na uku aka kawo shi, sai wasu daga cikin sahabbai suka fara tsine masa, sai manzo Allah ya ce a'a, la tu'inu shaytana ala akhikum, kar ku taimaki shaytan akan dan uwanku. Da ba ku tsine masa ba ma ya fanɗare, to yanzu in kun tsine masa fa fanɗarewa sai tafi. Da baka kore shi daga gida ba ma ya fanɗare, yanzu kuma in ka kore shi fa sai fanɗarewar tafi. Da aka iyaye masu albarka a yi haƙuri, a daure, a jure. Ba a gyara ɓarna da ɓarna, ana gyara ɓarna ne da gyara. Da haka arna su aka sani da korar 'ya'ya daga gida da yunƙurin kashe su ma in sun musu ba daidai ba ko in sun saba musu a addini. Amma mu a musulunci babu wannan. Da aka yi ce la illam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Me Ibrahim ya ce da shi?
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Qala, sai shi Annabi Ibrahim ya ce da mahaifinsa, wanda wannan zai nuna maka biyayya da tarbiyya irin ta musulunci. Shi mahaifin yana gaya masa bakar magana, amma shi kuma a madadin ya zumburi baki irin na wasu 'ya'yan, ko a madadin ya murguɗa baki, ko ya turbine fuska, ko ya juya baya, ƙala sai ya ce da mahaifin nasa salamun alaika, Allah ya huci zuciyarka. Malamai suka ce kalmar salamun alaika ba daga sallama irin ta addinin musulunci ba ce, ma'anar amincin Allah ya tabbata gare ka, ba haka ake nufi ba. Asali kalmar salamu a nan ba daga assalamu ba ne, daga almusalamatu ne. Almusalamatu shine kamar ka ce na barka lafiya, ko Allah ya huci zuciyarka. Domin Allah ya ce bayi na ƙwarai ba sa mai da mummuna da mummuna, in aka yi musu magana mara daɗi sai su ce mun bar ku lafiya, su tashi su bar wajen. Wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. To da haka wannan shine Annabi Ibrahim ya ce na barka lafiya, Allah ya huci zuciyarka. Sa'astaghfiru laka rabbi, da sannu kuma zan roƙa maka gafara ubangijina. Ma'ana zan yi ta addu'a Allah ya shirye ka, zan yi ta addu'a Allah ya ji kanka. To malamai suka ce ya halatta musulmi yayi wa kafiri addu'a ta Allah ya shirye shi. Ya halatta musulmi yayi wa kafiri addu'a Allah ya ji kansa, domin sai ya shirye shi ne zai ji kansa. To.
To amma a lokacin da kafirin yake raye a duniya bai mutu akan kafirci ba. Amma idan kafiri ya mutu kuma a kafirci, to kowaye shi ba za ka ce Allah ya gafarta masa ba, ko mahaifinka ne. Shi kansa Annabi Ibrahim ya yi iya wannan lokacin ne, da baban ya mutu sai ya daina. Domin idan mutum ya riga ya mutu, to maganar Allah ya shirye shi ta ƙare, maganar Allah ya ji kansa inda ya kafiri ne ta ƙare, domin Allah baya jin kan kafirai. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima lahalimun awwahun munib. Ubangiji ya ce hatta istighfarin da Ibrahim ya ce zai wa babansa ba fa sake ba kaidi ba ne, ba har na bayan mutuwa ba ne, a'a, illa an mau'idatin, na wani ɗan lokaci ne, wa'adaha iyyahu, da ya masa alƙawari. Ma'ana matuƙar kana raye kuma baka musulunta ba, to ni kuma bazan daina addu'ar Allah ya shirye ka ba. Matukar kana raye kuma baka musulunta ba, bazan daina addu'ar Allah ya shiryar da kai, shiryar ta zamo sanadin jin kai a gare ka ba. Amma da ka mutu, to na tabbatar Allah bai nufin shirya gare ka ba. A wannan lokacin kuwa haramun ne in roƙa maka gafara, domin duk mutumin da ya mutu kafiri, to Allah ya yi alƙawarin ba zai gafarta masa ba. To a ƙa'ida ta addu'a, in Allah ya ce ba zai abu ba, baka ce masa Allah yi. In ka ce yayi, to ka yi masa rashin kunya. Shi yasa Allah ya ce ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Domin da farkon musulunci sahabbai sun koyi wannan abu daga Annabi Ibrahim, su ma suna roƙa wa iyayensu gafara. Wasu har iyayen da suka mutu ma kafirai sai su ce Allah ka ji kansu. To shine Allah ya ce ma kana lin nabi, bai kamata ba ga annabi, wallazina amanu, da kuma muminai, an yastaghfiru lil mushrikina, su rinka roƙa mushrikai gafara, walau kanu uli qurba, ko da dangin su ne na kusa, min ba'di ma tabayyana lahum, bayan ya bayyana gare su, annahum ashabul jahim, yan wuta ne, ma'ana sun mutu akan kafirci kenan. To da ya kamata mu koyi waɗannan darussa tattare da Annabi Ibrahim. Darussa ne wanda za su yi mana amfani matuka a cikin rayuwarmu. Allah maɗaukin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. A ƙarshe sai ce innahu kana bi hafiyan, lallai shi Allah ya kasance mai tausayi ne a gare ni. Yana nufin shi Annabi Ibrahim. Zan roƙi Allah saboda na san mai tausaya min ne, in na roƙa ya nemi. Kalmar hafiya wasu malamai sun fassara shi da latifa, mai tausasawa. Waɗansu malaman sun fassara hafiya mai damuwa da damuwata. To tunda wannan abu na rashin imaninka ya dame ni, zan koma ga Allah in roƙe shi, shi kuma Allah yana kawar min da duk damuwoyina. To wannan yana daga cikin kyautatawa Allah zato. Duk lokacin da zaka roƙi Allah, ka rinka jin Allah mai yi maka ne, ka rinka jin Allah mai sauraron ka ne, to wannan yana sa buƙatar ka sai ta biya. Domin Allah ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu, ina tare da bawana a duk inda ya zace ni, kuma ina tare da shi cikin biya masa buƙatunsa. Da haka in ka zaci Allah zai biya, to zai biya. In ka zaci ba zai biya ba, sai ya ki biya subhanahu wata'ala. Da haka ka kyautata wa Allah zato cikin dukkanin abin da za ka yi da shi na mu'amala, addu'a ce, nema ne, tsari ne, to ka kyautata zaton Allah zai maka. Shi yasa annabi ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, ku roki Allah kuna masu sakankancewa da yaƙinin zai amsa. Saboda lokaci yayi, a nan za mu dakata, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu kuma gobe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.
آمين.
اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار.
آمين.
اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان.
آمين.
اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصائر عباداتنا.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا